Tunda wannan sana'a da ita na yi aure, da ita na yi gina muhalli, da ita na yi komai na rayuwata, kuma har nake taimakawa iyayena. Zan iya kaiwa shekara 6 aƙalla ina wannan sana'a, kuma ban san ranar daina ta ba sai har lokacin da Allah Ubangiji ya kawo mun wacce ta fita. Zuwa na nan Kano na fara gaba ɗaya bai fi rabin kwano ba, to har Allah ya kawo nake yin kwano, kwano 2, daga kwano 2 na koma uku. Insha Allahu yanzu ma har ina sa ran dan Allah iya da yanzu a yanda muke ciki ina iya yin kaman kwano 10 haka ko 8 haka ko 9, duk yanda kasuwa ta kama, saboda abin hawa da sauka yake. Wata ran za a fi ciniki, wata ran kuma dai sai dai addu'a. To haka kasuwa take, amma alhamdulillah muna ganin buɗe. Babu wata sana'a da za a ce an bambance ta ga ta wannan sana'ar ta namiji ce, wannan sana'ar kuma ta mace. Amma wasu mutane suna gani idan har ka zo kana soya kaman abinci kana siyarwa, ba sa duba da yadda sana'a ta zo maka, kawai sai su ɗauka ka yi kasuwanci irin na mata. To gaskiya ni ba a haka na ɗauka ba, saboda dukkan sana'a kowa yakan iya yin ta. To don haka shi yasa ni ma na duba, na hanga, na ga gwara na cire girman kai a rayuwata, na zo na yi kowace irin sana'a ce wacce zan rufa kaina asiri. Har nake ɗauko wa'anda ma ba su da sana'a, na zo na nuna musu, maza ko mata, na koya musu kalar sana'ata. Gaskiya zuwa yanzu na koya wa mutane aƙalla za su iya kaiwa mutum sama da 10 wa'anda na koya musu sana'an nan. Wasu mun rabu da su, wasu kuma muna tare da su har yanzu ma, kuma wasu suna nema na akan za su zo su irin wannan kasuwancin na in koya musu, mu zanna da su su ringa samun hanyar da za su nemi na abinci, saboda a halin da ake ciki na yanzu yunwa ta yi yawa. Jan hankalin da zai yi ga abokananmu matasa akan kowanne ya tashi ya nemi sana'a,